Al'ummar Nijar masu albarka, mata da maza da suke bin mu a cikin wannan shiri. Muna ma kowa fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ka albarkaci ƙasar mu, ka sanya mata albarka, ka kare ta daga dukkan wani sheri da wani ko wata yake kulla ma ƙasar mu a cikin ƙasa yake ko wajenta. Yan uwa, alhamdulillahi, kun ga muna ta kira ko da yaushe akan abin da ya danganci tsaro na ƙasar mu, sai mu yi ma Allah godiya, kuma muna ta ganin natija, ma'ana muna ta ganin sakamako mai albarka a cikin wannan al'amari. Alhamdulillahi, kun gani kullum muna cewa al'umma mu ku tashi tsaye a ƙauyuka, saboda shi tsaron nan da kuke gani daga ƙauyuka ne ke fara tasowa har ya kai cikin binni a ce babu tsaro, tunda sai an bi ta ƙauyuka ne za a shiga binni. To kun ga al'ummar mu, kiran da muke yi, a tashi tsaye, a tashi tsaye, a tashi tsaye. Kun ga alhamdulillahi, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan kira. Muna mai godiya, muna kuma ƙara gode mishi. Jama'a, ku duba ku ga irin abubuwan da ake bi da su ta ƙauyuka, ana fasa ƙwaurinsu. Wato mutane har yanzu masu fasa ƙwauri ko kuma masu neman su ga sai sun ɓata muna zamantakewar mu ta ƙasar mu da al'amuran tsaron ƙasar mu, ina ga kamar gani suke abun nan sai sun yi shi, kuma abu ne wanda bai yiwuwa. Ƙasar mu, alhamdulillahi, mu 'yan Nijar muna da wani amana da Allah ba mu tsakanin mu na kare ƙasar mu. Duk wanda za ka yi, in dai ɗan Nijar ne na asali na haƙiƙa, ya fahimci ƙasar shi kake so ka cuta ma, dukkan wani nau'i na dubara da zaka zo mai da shi, to a nan fa ba za ka sami ɗan Nijar ba na asali muke magana. Ba irin 'yan Nijar da suka lalace ba, sun ka shiga ƙasashen Turawa, yau ta gagare su ma su je wurin bakansu ma ba ta yiwuwa su shiga ƙasarsu, saboda sun riga sun sallame da ita. Sai dai su yi ta zagaye-zagaye, a je wannan ƙasa vacances, a koma wannan ƙasa, amma 'yan uwa dai a gana da su ga su kamar yadda an saba baje-baje. Wannan abun Allah tabaraka wa ta'ala ya rusar da shi. Idan haka, 'yan uwa masu albarka, muna roƙo gare mu al'ummar Nijar mu ƙara tsananta tsaro, mu ƙara tsananta sa ido bisa ga dukkan wani nau'i da wani ko wata yake ƙoƙarin ya shiga muna ƙasa da shi na wani abun da bamu yarda da shi ba. Kun ga alhamdulillah, kullum muna cewa ko da akuya ce aka ganta tana ɗauke da wani abu, al'ummar mu ta Nijar, kar ku yarda, kar ku yarda, kar ku yarda, ku bincike ta. Duk abin da kun ga wani nau'i na ƙunshi ko wani abu ana tafiya da shi cikin ƙasar mu, in dai har ya shiga cikin ƙasar mu, ku tare kuma ku sa idanu ku ga tafiyar wannan abun ina za a yi da shi. Ku sanar da jami'an tsaron mu, za ku ga ikon Allah, za su kawo ɗauki cikin gaggawa cikin lokacin da ba ku tunani. Ƙasar mu ba irin ƙasashen nan bace da za a haɗa baki da jami'an tsaro a shigar da mugayen kayan da za a yi ma ƙasa bala'i a cikinta kuma su yarda domin a ba su abin duniya. Alhamdulillahi, jami'an tsaron mu gwargwadon abin da Allah ya kaddare su su samu na albashi, suna sa masa albarka kuma suna yi ma Allah godiya. Samun wannan albashin da suke yi ya ishe su da su ɗauki guba suna sa ma cikunan su, ita ce cin hanci. Alhamdulillahi, yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, kuna gani, ba sai an gaya muku ba, ku duba irin nau'in makaman da jami'an tsaron mu suke artabu su kame kuma su karɓe su kuma su kama waɗanda suke ɗauke da wannan makaman. Gashi nan dai a cikin garuruwa, ƙauyuka, babu inda ake ce maka ba mu da jami'an tsaro yanzu a cikin Nijar. Sai mu gode ma Allah. Wannan mulki na mai daraja, bawan Allah, mumini, mai kishin ƙasa, masoyin al'ummar shi, ɗan kuma Nijar na asali, Alhaji Abdulrahman Tiani, Allah mun gode maka. Allah baka kawo muna Alhaji Abdulrahman Tiani General d'Armée ba akan banza ba. Allah ka kawo mana shi a matsayin mai ceto ga ƙasarmu bisa ga nau'ukan zalunci da ake kulla ma ƙasarmu. Mun kuma gode ma Allah, kuma muna ƙara masa godiya. Al'ummar mu ta Nijar, haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda muke kira gare mu, mu dogara da wani abu wanda shine kowanne muhimmanci a rayuwar ɗan adam, shine addu'a. Addu'an nan wallahi tana tasiri, kuma muna gani tana ƙara ƙwaƙulo abubuwan da al'ummar Nijar ba su san su ba kuma suna ganin su. Don haka muna yi ma Allah godiya, muna ƙara gode masa. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, mata da maza cikin ƙauyuka, ku tashi tsaye ku sa idanu. Mata masu kai har mata masu tafiya wurin itace, sun kaga abin da ba su taɓa gani ba ana aje shi wani wuri, ko kuma ana tahiya da shi, ko kuma wata mota ko kuma wani moto ya gilma ɗauke da wani abubuwan da ba ku san da su ba, ku sanar da hakimanku ko kuma jami'an tsaron ku wanda kun san suna nan kusa, ba su da nisa da ku. Me yasa muke wannan kira? Saboda muna ma Allah godiya, tsaro ya kankama a cikin ƙasar mu, kuma mun gode ma Allah, kuma jami'an tsaron mu Muna cewa Allah shi muku albarka, sai mun ƙara kuma Allah ya muku albarka, mu ƙara kuma Allah ya ƙara muku albarka. Muna yi ma Allah godiya da ya ba mu ɗiya na gari, ɗiya masu albarka waɗanda suke da kishin ƙasarsu, ba mutane masu kishin abun duniya ba. Yau mun yi ma Allah godiya. Duk sheri da masibu da mai idanun kwalba da abokan burmin shi waɗanda suke cikin gudun hijira suke ƙulla ma Nijar, Allah na maida shi a kanunsu, Allah na maida shi a kanunsu, ya Allah. Allah, duk wanda yake ƙulla ma ƙasar mu sheri, cikin ƙasa yake ko ɓoye yake a cikin wata ƙasa, Allah ka ruguzar da su da shi da waɗanda sun ka ba da sun ka ajiye shi domin cuta ma ƙasar mu, kowaye kowace ce kuma. Ubangiji Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi soyuwa gare ka kuma sunayenka mafi sauƙin aiwatar da abin da bawa yake roƙo gare ka. Allah, muna roƙo gare ka ka amince mana. Allah ka ruguza maƙiyan mu na Nijar, Allah ka ruguza maƙiyan wannan gwamnati tamu, Allah ka wargazar da su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka yi ɗaiɗaiɗai da su. Ubangiji Allah ka wargaza mana maƙiyan ƙasar mu, domin shugabannin na yau su Allah sama muna. Mun gode maka Allah, mun kuma yarda da kai ka ba mu su. Kowane lokaci mu ƙasar mu ita ce a cikin zuciyar mu, kishin ta kuma muna son ta, muna kuma tare da ƙasar mu. Don haka al'ummar mu, ku tashi tsaye, ku jajirce, ku sa idanu akan dukkan wani nau'i na wani abu da yake motsawa a cikin ƙasar mu mai albarka, ita ce Nijar. Muna maka godiya Allah. Shugabanninmu muna son su ya Allah. Ba za mu taɓa rena shugabanninmu ba saboda suna yin abubuwa irin wanda mun kaga sun dace da rayuwarmu na neman su kare mana ƙasarmu. Allah, muna roƙo gare ka Allah. Allah ka ga nau'in rayuwar al'umma yau a duniya yadda take. Allah ka sanya ƙasarmu ta kasance ta yi ma ƙasashe zarra wajen samun nau'i nau'i na kariya ga al'umma. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala, mun gode maka. Yau jama'a ku duba ku gani, ƙasashe duk na duniya ko ina yau zaka ji an ce an kama makamai wuri kaza, an kama jirgin ruwa da makamai. To mu ku duba duk kai an ka koma ma a tarihi, yan uwa al'ummar mu ta Nijar, lokacin marigayi General Seyni Kountché, Allah dai shi ji kansa tabaraka wa ta'ala, ya yi nasa lokaci ya wuce. Akwai lokacin da kai kaya ma na ƙwayoyuka da sauran abubuwan da ba su da kyau tun daga Colombia ba a kama su ba, amma sai cikin Nijar an ka kama su. Saboda haka ana son mutum ya san tarihi kuma ya san daga ina an ka fito, ina za a. Ƙasar mu ta yi tarihi na tsaro na kuma kare kai. Muna kuma ƙoƙari kuma muna iyaka ƙoƙarin mu. Da haka kuma ke kira gare ku al'ummar mu ta Nijar, kada ku yi wasa, kada ku yi wargi, kada ku yarda kuma da wanda ke neman shi wasa da hankalinku domin ku bari a cuta ma ƙasar mu. Duk wanda adda wani nau'i wanda shike na cuta ma ƙasar mu ne, Allah kai ma ka sauko mai da nau'in da zai cutar da shi, ya hana masa samun jin daɗin abin da yake so ya yi. Da haka yan uwa masu albarka, muna roƙo ga al'ummar mu ta Nijar, kowane lungu na ƙasa mu tashi tsaye, mu ɗaure tazarrukan mu mazaje da waɗanda suke cikin ƙasa da waɗanda suke diaspora, ku tashi tsaye, don saboda akwai miya gurbi waɗanda ba a tunanin za su zama miya gurbi suna cikin diaspora zaune. Ubangiji Allah ka san da su, Allah ka san inda sun ka ɓoye, da waɗanda ke kama ma waɗanda sun ka bayyana, Allah ka bayyana musu tashin hankali na rayuwa, ka hana musu jin daɗin rayuwarsu har ƙarshen rayuwarsu ya Allah, saboda sun taɓa abin da shi kaɗai muke gani bayan addinin ka, shine ƙasarmu. Bayan addinin ka Allah, ba mu da wani abin da za mu tinkafo da shi, mu yi gadara da shi wanda yake ƙasarmu. Al'ummar mu ta Nijar, muna roƙo gare mu mu tashi tsaye. Kuma zan ƙara wani kira gare mu al'ummar mu ta Nijar, ku ƙara wayewa, ku ƙara tashi tsaye akan nuna kishin ƙasar ku ta hanyar internet. Kada ku yi bacci, ku tashi tsaye. Maƙiyan nan na ƙasar mu internet sun ka ba ƙarfi, shi yasa kuke ganin sun kai ta yi ma al'ummar mu ƙarya kusan shekara 2 suna buga ma al'ummar mu ƙarya, kuma wasu sun yarda da su, har wasu sun zama sun yarda da su ma fiye da yadda baka tunani. Amma komawa al'ummar mu sun ka mai da hankali bisa ga wannan kafafe na yaɗa labarai na yanar gizo, kaga alhamdulillahi gaskiya tana ta yin halinta. Sojojin mu ba za mu taɓa nuna action ɗin da za ku yi ba da wata siffa ta cewar ku an ka cuta ma ba, abada lillahi. Allah ya sani ku mazaje ne, mun kuma yarda da ku FDS, mun kuma amince da ku. Service de renseignement, an ƙara jinjina miki ta Nijar, an ƙara kuma karrama ki, an ƙara kuma girgiza miki hannaye, an taɓa miki. Service de renseignement tamu ta Nijar ƙarƙashin jagorancin jan namijin soji Bala Arabi. Allah ka kare mu na ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka kama ƙasar mu ɗauki. Allah mu roƙe ka ka ba mu ruwan sama masu albarka. Allah ka albarkaci al'ummar mu duk inda suke rayuwa a duniya, al'ummar mu na Nijar na gari, ɗiya kuma masu son ƙasar su. Allah duk inda suke rayuwa a duniya, cikin ƙasa da wajenta, Allah ka yi musu albarka. Waɗanda ke neman su ga kuma ƙasar mu ta lalace saboda turawa na ba su na lasa musu miya a baki, Allah ka lalatar da su, ka hana musu sanin ma hanyar da za ta kai su Nijar balle su koma Nijar. Muna roƙo gare ka Allah, mun kuma gode maka. Allah kai kace a roƙe ka, ba za mu taɓa fasawa ba. Allah mun gode maka da ka ba mu ƙasar mu ta Nijar.
Kuma ka sa muna son abunmu, kuma muna ci gaba da godiya gare ka. Allah shi yi ma al'ummar mu na cikin ƙasa talakawa albarka bisa ga bincike-binciken da suke yi, wani lokaci har su gano mutanen da suke son su yi ma ƙasar mu ta'annati da makamai. Ubangiji Allah ka ba jami'an tsaron mu nasara. Mun jinjina muku, jami'an tsaron mu na jihar Maradi, muna jinjina muku, kuna iyaka ƙoƙarin ku bisa ga tona asirin munafukan Allah masu son su kassara mu na ƙasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu Leƙa Mu Gani TV, sai shiri na gaba. Allah ya taimake ƙasar mu.
Kun gani yanda ake so. Kun ga 'yan gidan Musa wannan, gata nan kilo 5 tsakaninta da Caduwa ko? To ga abin da suka gani, da suka gani suka gaya ma mai gari directement, suka samu aka gaya ma abin nan le police là na Caduwa, patrouille départementale ta je. Kun ga abubuwan da aka kama. Don kun gani yanda ake so a yi. Ba mutum ba ka ga abu ga yanan ka san rashin gaskiya ne ake yi, kai ma sai ka ƙyale. Ka ga abin da ba shi ba, ku gaya ma mai gari. In kun ga ba ya gayi, ku yi gaba. Kawai haka nan ne. Da kun ga abin da ba shi ba ne ba wanda kun san zai cuta ma gari, ku gaya ma mai gari. An gaya mai so ɗaya so biyu kun ga ba ta yi, to ku yi gaba. Sinon in abin ya zo fa babu ba ta barin kowa. Balantana shi ma an ku gaya mashi dole ne ya je gai. Dole ne ya je gai. Ai an gaya masu su da kansu an sa su cikin le bain. Kenan kun gani irin abubuwan da ake. Kuna gani gidan Musa wannan fa gata nan, kun ga bindigogin da aka kama da munition. Kuma irin wannan mutanen ne masu biyowa nan su wuce cikin irin na za musu, masu wucewa da motocin nan ko bisa motunan nan kuna kallon suna wuce. Su ne ke wucewa da irin wannan abubuwan. Kuma a koma irin su ne ake samu kuma ana kashe mutanen mu da su. Don ku mutane su zama vigilant. Kun ga mutum yana wani irin wannan gudane gudane, in riƙe shi ma za ku, ku riƙe shi ku caje shi, in cajin shi za ku. Kawai ko kuma ku yi kwankwanto bisa shi ku ga menene yake yi. Ya mana. Kuma ko ɗan gari ne aka gani ana game kai da shi a gai, il faut le dénoncer. Kawai in kame shi ake a kame shi. Parce que in abin ya zo ba wanda za ta bari. Kun ga irin yadda ake so. Kowa ya mai da hankalin shi. To madalla. Kun ga su suke su ɓata mu waje, kuna gani dai. Wanda kwana gidanka ma ya gagare ka. Ku yi hankali.